Dole ne ku da kuka sha wahala a girmama ku, a baku a rubuce, ko bayan shekara nawa ne ‘'ya'yanku da jikarunku za su iya ɗaukowa takardar da muka baku cewa ku aka zaɓa ku zo ku wakilci sanata a wannan gurin yawa, kuma su yi alfahari da abin. Kuma na tabbata ba za ku bani kunya ba. Na tabbata ba za ku bani kunya ba. Shi wannan wani sabon tsari ne muke so mu kawo a siyasar ta ƙasar Katagum da kuma ma ta Bauchi gaba ɗaya. Tsarin girmamawa, tsarin sanin mutunci. Ba wai kawai ka zo ka sha wahalar siyasa shikenan dan zaɓe ya tafi ya rabu da kai ba, sai lokaci ya yi ya zo ya sake kira ka, ka zo ka kai ta binsa ana ta hayaniya ba. A'a, dole ne ku da kuka sha wahala a girmama ku, a baku a rubuce, ko bayan shekara nawa ne ‘'ya'yanku da jikarunku za su iya ɗaukowa takardar da muka baku cewa ku aka zaɓa ku zo ku wakilci sanata a wannan gurin, kuma su yi alfahari da abin. To ne shi ne dalilin da ya sa muka ce gara mu mayar da shi ya zama formal, kamar yadda kuka gani mai gidanmu, mai girma gwamna, shi ma tsarinsa kenan. A duk lokacin da zai abu yakan yi ƙoƙari ya girmama mutane. To mun ara daga gunsa cewa duk wanda ya yi mana wahala za mu tuna shi, za mu girmama shi, kuma za mu tafi da shi gwargwadon iyawa, sai in shi ya bauɗe. Kuma ina muku fatan alheri, ina fata Allah ya sa wannan nauyi da na ɗora muku ya zama muku hanyar tsira. Allah kuma ya sa ku sauke nauyin gwargwadon iyawarku ba tare da an samu matsala kowace iriya ba. Ba zan tsawaita ba, kamar yadda na ce ba na zo mai ta dogon surutu ba ne, saboda na san ɗan siyasa ne, in zan bi da kowa in ce magana sai mu kai dare ana. To amma dai duk da haka ba za a hana mutum ɗaya biyu su ce wani abu ba.